Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa maza da mata masu albarka, muna yi muku barka da wannan lokacin mai albarka. Kamar yadda a satin da ya gabata mun fara magana akan yanayin da mun faro magana akan yanayin rayuwar ɗan adam a ciki. Yanzu kuma muna so mu ga ta yadda yaro yake iya zama lafiya a ciki ko kuma yake fitowa duniya da wasu lalurori. Muna so Allah ba mu lokaci sai mu ga ta yaya aka yi abin yake faruwa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala faɗansa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa bismillahir rahmanir rahim wa ja'alnahum fi qararin makin. Allah ya sanya mu a cikin amintaccen guri, amma kuma duk da hakan sai ka ga yaro jinjiri ana haifuwarsa da wayansu rashin lafiya. Me yake faruwa ne? Wanda muke so insha Allah mu dan fara haska muku kenan a wannan tasha mai albarka. Wato kowa ya riga da ya san dangantakar da take tsakanin abinci da kuma duk wani abu mai rai a ciki har ma da ɗan adam. Sai dai wasu sun fi ɗaukar wannan dangantakan tsakanin abinci da ɗan adam kawai maganin yunwa ne, wanda Allah subhanahu wataala shi kaɗai ya san sirrin da yake cikin abinci, kuma shi kaɗai ya san irin waraka da kuma magungunan da abinci ya kunsa akan kowace irin cuta ce a duniya. Akwai abincin da idan ka riƙe masa wuta kana ci ko da yaushe za ka samu lafiya saboda sinadaran da yake cikinsa. Wato abinci shine mataki na farko wajen samar da sinadarai a jikin ɗan adam, wanda wannan sinadaran shine suke ba mutum ko kuma mu ce wani dabba da yake tafiya motsi haka, tunda bambancin mu da su kawai ilimi ne da kuma hankali da Ubangiji ya ba mu. To abinci shine yake bayar da waɗannan sinadarai domin su dinga ba mu ƙarfi, lafiya da kuma wasu abubuwan da suka dace. Wato lokaci mafi cancanta da aka fi son a kula da abinci shine lokacin da mace take da juna biyu, saboda a lokacin tana buƙatar sinadarai da yawa a jikinta wanda za su taimaka mata wajen yin waɗansu ayyuka da kuma wasu abubuwa. Sannan kuma waɗannan sinadaran da su ne ake yin amfani wajen gina abin da yake cikinta. Saboda haka idan ta ci mai kyau sai ta samu sinadarai masu kyau, haka kuma a samu ɗanta da jiki mai kyau. Idan kuma ta ci akasin haka, shi ma za ta samu sakamako daidai na abin da ta ci. Da wannan sinadarin ne ake amfani wajen gina ma yaro sassan jikinsa, kamar abin da shafi hanta, ƙoda, ƙwaƙwalwa, ƙashi, jini, jijiya, idanu da sauransu. Sannan kuma akwai abin da ake kira da innate immunity, wato garkuwar jiki ne da Ubangiji yake samun ma da ɗan adam lokacin da yake cikin ciki kafin ya fito duniya. Sai kuma akwai barrier immunity. Su kuma barrier immunity garkuwar jiki ne wanda sai mutum ya zo duniya yake samun su. To yanzu tunda muna magana ne akan abin da ya shafi ciki, ɗa yana ciki kafin a haife shi, shine muke so mu ɗan yi tsokaci akan ta yadda za a yi yaro ya samu garkuwar jiki mai ƙarfi kuma ingantacce, lafiyayye, wanda zai fito da ƙarfinsa a duniya. Su wannan innate immunity suna da yawa, amma dai akan samar da su ne tun mutum yana ciki. Wato idan innate yana nufin abin da ya zama kwalokwan wanda a ciki ake samun immunity, dama shine garkuwar jiki. Sannan wannan innate immunity ana samun su ne daga sinadarai da mahaifiya take ci, daga abincin da take ci, ta wannan hanya ake samun wa'annan sinadaran, innate immunity kenan. Saboda haka yana da kyau a duk lokacin da ya zama kai magidanci ko kuma ke mata mai juna biyu kike ƙoƙarin ki ci abinci, ya kamata ki samu ingantaccen abinci lafiyayye wanda zai baki sinadarai waɗanda ya kamata a cikinki, saboda a wannan buƙatar sinadaran akwai wanda ya fi ki buƙata a cikinki, saboda abin da ya samu da shi ne za a yi amfani da shi. Idan kin samu mai quality wanda yake da kyau, ma'ana kamar 'ya'yan itatuwa, ganyayyaki, hatsi da kuma saiwa da sauransu, irin dai abinci na gargajiya wanda shi ne ba wani chemical, ba wani ga masarufi da ya kashe wannan sinadaran da yake zuwa daga abinci, shi ne wannan yaron shi ma zai samu ingantacciyar rayuwa da kuma ingantacciyar jiki, zai fito a lafiya ba wani challenges, zai fito da ƙarfansa kuma zai fito da garkuwar jikin da zai iya mai fighting, ma'ana yaƙar kowace irin cuta da za ta shiga jikinsa. Dama shi ne garkuwar jiki, yaƙar cutar da muke ci a abinci ko muke shaƙa a iska ko kuma wacce za ta zo a iska ta taɓa fatan mu. Duka idan muna da garkuwar jiki mai ƙarfi, ba abin da zai cutar da mu, sai dai wannan su ne za su yi fighting kamar sojoji a ƙasa, suna yi mana faɗa da Terrorist, kamar 'yan ta'adda. To su ma na jiki akwai waɗannan garkuwar jiki, su ne ake kira immunity, immune system, wato garkuwar jiki kenan. Wato jinjiri yana samun sinadarai ne daga mahaifiyarsa ta hanyar cibiya da Ubangiji ya haɗa tsakanin da cikinsa da kuma mahaifan mace. Wannan jijiyar da muke gani kawai muna ɗauka kamar irin kawai wani abu ne, shine baki na farko da Ubangiji yake sa ma ɗan adam, tun da dama idan muka ci abinci, ba abincin ne yake shiga jikinmu ba, sai an yi aiki a kansa, an narka shi, ƙananun hanji sun janye sinadaran, suna kiran shi absorption, sai su tura ma hanta, hanta ta converting nashi, a fitar da trace element, vitamin, sinadarai dai daban-daban. Sannan kuma shi kuma jini idan ya je a hanta, a samar da jini ya je a hanta, daga hanta ya je zuciya, zuciya ta samu huhu, can kuma a yi kwamba a haɗa iskan da muke shaƙa da wannan jinin, a mai da su oxygenated blood, sannan a dawo ma hanta, hanta ta sassan jiki gaba ɗaya. Sai bayan an haɗa wayannan abubuwa, sai tun da daman wancan jijiya ne take tsakanin jinjiri da kuma mahaifiyarsa, Ubangiji sai ya ware nashi ya tura mata zuwa jikinsa. Ta nan ne inda jinjiri shi ma yake amfana daga sinadaran da mahaifiyarsa take ci. Saboda haka yana da kyau cin abinci mai kyau. Idan kika ci abinci mai kyau ko kuma ka kawo matanka abinci mai kyau, ka sani wannan ka taimaka mata, kin taimaka wa kanki, kin kuma taimaka wa abin da yake cikin ki. Haka kuma haka sa haka idan kika ci mara kyau, kin cutar da kanki kuma kin cutar da abin da yake cikin ki. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa zaka ga wani ciwo sai kai ta mamakin ta ya aka yaro ƙarami yake samun sa, wani jinjiri. Daman mafi yawan bincike ya bayyana cewa ba wai cuta ne ake yin gado ba a ce wai wani ya gadi ciwo kaza daga mahaifiya, sai dai ƙarancin sinadarai da mahaifiya take da shi ko kuma mahaifi yake da shi yakan iya shafan wannan yaro, sai ya zama ya tashi da cuta daidai irin abin da ƙarancin wannan sinadarai yake kawo a jiki. Amma idan yaro ya tashi ya samu yana ɗan da ilimin kula da akan sinadarai da abubuwa zai ta mai dace, sai ki ga bai damu, sai ka ga bai damu da wannan rashin lafiya ya shafe shi ba. Saboda haka abin da ya dace shi ne daidai gwargwado mu yi iya ƙoƙarin mu domin mun taimakawa yaranmu da suke tasowa, tunda mu dai yanzu mun riga da mun girma, mun zama addictive akan wasu abubuwa, ba za mu iya bari ba. Amma dai yaran da suke tasowa ya kamata mu taimaka musu domin samun ingantacciyar rayuwa da kuma zama cikin ƙoshin lafiya. Saboda abinci na ɗaya daga cikin, rashin kulawa da abinci mai kyau yana ɗaya daga cikin abin da yake rusa tarbiyya, amma waɗansu duk ba mu gane hakan ba. Akwai sinadaran da suna tafiyar da yanayin mu'amalar ɗan adam, yanayin zaman ka da mutane, yanayin soyayyar ka da mutane, da kuma yanayin zaman ka lafiya, da yanayin kula da abubuwan da ya dace. Dukkan su akwai balance, akwai abubuwa, akwai wanda idan ya yi yawa to wannan fa hali mai kyau, hali kaza ne zai yawa, zai rinjaya. In kuma wannan ya yi yawa, hali kaza ne zai rinjaya. To duka daga cikin abubuwan da muke ci a yanzu, gaskiya akwai wanda da yawa sukan ba mu abin da yake sa mu har yawan fitina, yawan shaye-shaye, zinace-zinace da sauransu. Duka ba ma gane abin da yake faruwa. Waɗansu muna kawai muna cin abinci ne kawai mu ji daɗi a baki ko kuma me kamar jin daɗi ne, ba shi ne rayuwa ba. Rayuwa shine mafi daɗi shine a ce ko da yaushe kana cikin ƙoshin lafiya, sa'annan kana ba yaranka tarbiyya suna ɗauka. Akwai abincin da idan ya musu yawa, kai kawai kana faɗa ne, ba sa ɗauka, ba abin da suke ba, abin da aka riga aka yi kwakwalwarsu da su kenan. Ya kamata mu kula sosai. Bibiyar mu, saboda za mu yi ƙoƙarin kawo muku wa'annan sinadaran da ake magana. Za mu dinga ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya muna yi muku bayanin su, meye su, ta ya ake samun su, wanne kuma adadi ya kamata a ci akan ke mace ce ko kai namiji ne, shekaran ka kaza ko kuma shekaran ka kaza, yaro ko babba, kowanne akwai adadi da kuma quantity da ake so mutum ya dinga ci. Ku biyo ma wannan channel mai albarka, wanda insha Allah an gina ta ne saboda ci gaban ku, saboda kawo muku abin da zai karar da ku a addinin ku, a lafiyar ku da mu'amalar ku da mutane.
Kada ku manta ku danna mana like, sannan ku yi mana comment, sannan ku yi mana share, sai ku danna mana subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.